Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Kun kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 22.
Abdulkadir Haladu Kiyawa.
To masu sauraro, barka da hantsi, ga kanin labaran duniyar da muke ɗauke da su. A Najeriya, takaddama tsakanin matatar Dangote da ƙungiyar NUPENG ta ɗauki sabon salo. Ƙasashen Amurka, Saudiya, Masar da haɗaɗɗiyar daular Larabawa sun gabatar da shawarar tsagaita buɗe wuta na tsawon watanni 3 a Sudan. Kimanin mutane 50,000 ne a wannan Asabar suka fito zanga-zangar nuna goyon baya ga Falasɗinawa a New Zealand. To yanzu kuma ga labaran. Takaddama tsakanin matatar Dangote da ƙungiyar NUPENG ta ɗauki sabon salo bayan da matatar Dangote ta buƙaci ƙungiyar da ta yi bayanin yadda aka yi da dala biliyan 18 da aka ware domin gyara matatun man fetur na gwamnatin ƙasar, amma ba a samu wani sakamako ba. A wata sanarwa da matatar Dangote ta fitar a daren jiya Juma'a, ta dasa ayar tambaya kan dalilin da suka sanya har kawo yanzu matatun mai na Fatakwal da Warri da kuma Kaduna ba sa aiki, duk kuwa da makudan kuɗaɗe da ake fitarwa don aikin gyara su tsawon shekaru. A baya-bayan nan ne Alhaji Aliko Dangote ya bayyana yadda gwamnatocin Najeriya suka kashe dala biliyan 18 domin gyara matatun mallakinta, amma har kawo yanzu jiya yau. Mai taimakawa matuƙin jirgin kamfanin Air Peace David Bernard da wata ma'aikaciyar jirgin Madume Victory sun yi fatali da rahoton hukumar NSIB mai bincike da tabbatar da tsaro a Najeriya, wadda ta bayyana yadda direban jirgin da mataimakinsa ke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Bayan haɗarin da jirgin ya samu a filin jirgin Fatakwal a watan Yulin da ya gabata, masu bincike kan haɗarin sun tabbatar da cewa ma'aikatan na ta'ammali da barasa da miyagun ƙwayoyi. Tsohon shugaban ƙasar Benin Boni Yayi ya yi watsi da duk wani ƙudurinsa na tsayawa takara a babban zaɓen ƙasar da ke tafe na 2026. Boni ya bayyana haka ne ranar Alhamis a wani mataki na buɗe kafar tattaunawa domin ƙarfafa dimokuraɗiyya gabanin zaɓen shugaban ƙasar da ke tafe na watan Afrilun shekara mai zuwa ta 2026. Tsohon shugaban ƙasar ya buƙaci 'yan siyasa da su duba fifiko ga haɗin kai kan ƙasa a wani yunƙuri na tunkarar ƙalubalen da ake fuskanta wajen miƙa mulki a tsarin dimokuraɗiyya.
RFI.
Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ƙasashen Amurka, Saudiya, Masar da haɗaɗɗiyar daular Larabawa sun gabatar da shawarar tsagaita buɗe wuta na tsawon watanni 3 a Sudan, kafin daga bisani a kawo ƙarshen rikicin da ya shafe sama da shekaru 2 ana gwabzawa. A wata sanarwar haɗin gwiwa da ministocin harkokin waje na ƙasashen huɗu suka sanya wa hannu jiya Juma'a, sun yi kira da a gudanar da miƙa mulki na tsawon watanni 9 bayan tsagaita wuta don kafa gwamnatin farar hula. Tun a watan Afrilun 2023 ne Sudan ta faɗa rikicin bayan da ƙazamin faɗa ya kacame tsakanin dakarun sojin ƙasar da ke biyayya ga Alburhan da kuma RSF ƙarƙashin jagorancin tsohon mataimakinsa Muhammad Hamdan Daglo, wanda zuwa yanzu aka kiyasta cewa sama da mutane 40,000 ne suka rasa rayukansu yayin da wasu fiye da miliyan 12 suka ɓace. To dakarun na RSF da ke rikici da sojin na Sudan sun rasa ikon birnin Bara, yanki mai mahimmanci da ke kan babbar hanyar Sadarat da ta hada da Khartoum da Kordofan da kuma Darfur, wadda a baya suka yi amfani da shi don kaiwa hari yankin El Obeid, babban birni jihar Kordofan ta Arewa. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne sojojin Sudan suka mamaye birnin da a baya ya kasance ƙarƙashin ikon dakarun RSF, wadda ke nuna babbar nasara ga rundunar sojin ta Sudan. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce ƙarancin kayan aiki na gaba-gaba cikin ƙalubalen da jami'an kiwon lafiya ke fuskanta a ƙoƙarin kai ɗauki da suke yi a yankin kudancin Congo da cutar Ebola ta ɓulla a farkon wannan wata. A cewar jami'an hukumar ta WHO, yanzu haka ana amfani da jirgin kwantar da tarzoma na Majalisar Ɗinkin Duniya ne wajen kaiwa allurai zuwa yankin da cutar ta ɓulla, inda ake sa ran za a ƙara kai ƙarin allurai 1,500 daga Kinshasa, babban birnin ƙasar.
Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Kimanin mutane 50,000 ne suka fito zanga-zangar nuna goyon baya ga Falasɗinawa a Auckland, birni mafi girma a New Zealand. Rahotanni da kafafen yada labaran ƙasar suka bayyana sun ce da dama daga cikin masu zanga-zangar sun ɗaga tutocin Falasɗinu da wasu kwalaye ɗauke da taken "Bama goyon bayan kisan ƙare dangi da Isra'ila ke yi a Gaza", inda suka buƙaci gwamnatin New Zealand da ta sanya wa Isra'ila takunkumi. Zanga-zangar ta yau Asabar, wadda 'yan sandan ƙasar suka kiyasta cewa sama da mutum 20,000 ne suka halarta, ita ce mafi girma da masu goyon bayan Falasɗinawa suka fito a New Zealand tun bayan da Isra'ila ta fara mamaya a Gaza.